Love? Love?
Yes.
Na fi shirya, ka zo mu tafi, kai kaɗai nake jira.
Ah, tun da kin gama kintsawa ya kamata mu yi tafi ko?
Na gama kimtsawa.
Ina fatan kin rubuta duk abin da ake buƙata a wannan siyan da za mu yi.
Haba. Dan za mu je siyayyan kayan jariri shine ko sai mun rubuta?
Ah, ai ni so nake ki rubuta saboda su iyayen yaron nan su ɗauka cewa kamar mu muka haife su.
Kada ka damu, ba za mu manta koma da me ba ne. Kai dai kawai yanzu mu tafi.
To ya yanayi na yi kyau ko in saka kayan nan?
Gaskiya love, ka yi kyau sosai, kawai mu zauna kawai a gida mu yi tashin soyayyar mu. Ka san fa kishin ka nake, ban so a ƙwace min kai. Ka kai kyau sosai, wallahi sai a ƙwace ka.
To badda abinki, ai ni naki ne kuma nakin ma ke kaɗai.
Allah ya sa.
To mu je.
To shi kenan.
To ta ina za a bi ne, nan ko can?
Nan ɗin dai.
To shi kenan.
Allah dai ya kawo mu. Sannu da kallo.
Ba kallo nike ba.
Haba Haris, abun naka ma ko kara babu a gaban ido na, ai wannan cin fuska ne.
Me zan kalla a wannan fuskar? Ai suturar da ta sa shi nake kallo, me zan kalla da Allah da me baki fita ba.
Amma ma ka rena min hankali. Me kake nufi? Ka ɗauka ni shashasha ce? Wani irin kallo fa kake mata? Kallon ma wanda ma addini ya haramta. Wallahi ka daina, babu kyau. Kallo fa kake fa ka sake baki gaba ɗaya.
Ni zan iya rantse miki ma ni fa ba ita nake kallo ba. Kayan ne zai miki kyau cikin da kike hasken nan kika sa kayan nan, haba. Ai ba a magana. Ba wannan ba, mu shiga
A ina? Ka sake ganin wata ce ka tambaye ta adireshin inda ta sayi nata? Ai wallahi ba dai nan ba, sai dai wani supermarket ɗin.
Yawwa. Kai. Wata mai sai a maƙota. A a a.
A'a. Love?
Na?
Ya na ganka da singileti, baccin rana za ka yi na weekend ko?
Eh wallahi zafi ne ya ishe ni. Shine na ɗan zauna. Kuma kin ga yau weekend dama normally ina gida.
To a sha bacci lafiya. Ni bari na koma ciki na ci gaba da aiki.
A'a, amarya amarya.
Angon amarya.
A'a. Tab. Ikon Allah.
Saboda zan yi tafiya, jakan ma ba za ki goge ba.
Dama fa ni ina son mu ɗan yi wata muhimmiyar magana akan zaman mu.
Magana? Ina jin ki.
Gaskiya ni bana jin daɗin yadda kake tafiya kana bari ni a garin nan.
Shine na ce ko za ka iya yi ma 'yan gurin aikin naka magana saboda a samu a dawo da kai nan garin, ko ba haka ba ne? Ya kasance muna kusa. Idan kuma hakan ba zai yiwu ba, sai ka ɗauke ni ka koma da ni can gurin aikin naka. Saboda kwata-kwata wallahi ni ba na jin daɗi. Ba ka da wani time ɗina sai weekend. Wani lokaci ma weekend ɗin ma sai dai in ji muryanka, ba za ka dawo ba. Gaskiya ni abin na damu.
To na ji ƙorafinki, amma abin da zan gaya miki, abin da kike faɗa fa ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin sai dai kawai dai ki ƙara haƙuri saboda wasu dalilai, gaskiya.
Haba, ya kamata ka fahimci abin da nake nufi mana. Nakan rasa abubuwa da dama a lokacin da kai kuma baka nan. Kawai sai dai mutum ya ta kallon hundu yana kallon sama.
Kin ga Husna, babu wani lokaci madawwami. Komai da kike gani mai wucewa ne. Kawai dai abin da zan ce da ke, ki ƙara haƙuri.
Eh, wallahi haka ne, haka ne fa rayuwa take. Sai ka ga kana ta tunanin abubuwa ba yadda kake tsammanin su ba.
A a.
Eh.
Wallahi ni fa kaga duk ranar da za ka yi tafiya sai in ji ni tamkar wata marainiya. Gaba ɗaya jikina nake ji nake bani da lafiya wallahi.
To ai mun yi biyu ni da ke, ai duk ɗaya ne. Ni ma duk sanda zan yi tafiya hakan nake ji.
Zan kira
To amma ya zan yi? Kin ga na ajiye mace kamar ki, ai ba zan bar ta da yunwa ba. Dole a je a nemo miki abinci ko?
Wallahi ban ki ma fa mu zauna da yin wannan ba gaskiya, in dai zan dinga ganin ka.
A'a fa, Allah ya hana. An ce ci, sha, tufafi. Duk yana ƙarƙashi na. Dan me zan biya ta taki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya ayyuka?
Ban gane ka ba.
Eh, wannan gidan. Ai ni ne mai gidan, ni makocinka ne. Sai na ga da yake bamu taɓa ganin juna ba, bamu san juna ba, ya kamata a ce mun san juna.
Allah sarki, ba mu taɓa haɗuwa ba kuma. Eh.
Allah sarki.
Ki je ke.
To, shikenan, Allah ya tsare. Ba yanda na iya. Sai ka dawo.
Shikenan, sai na dawo. Aiwa. Kai ne ka tare a nan kenan.
Wallahi ni ne.
Ba mu taɓa haɗuwa ba saboda ba na zama. Weekend nake zuwa. Dan yanzu haka ma da ka gani komawa zan yi.
Allah sarki. Okay, ba anan kake aiki ba?
A'a, ba anan nake aiki.
Allah sarki.
Weekend nake zuwa.
To Allah ya taimaka.
Na gode.
Ba damuwa.
To sai na dawo.
Allah ya kiyaye.
Amin ya Allah.
Allah ya tsare. Madalla.
Ya dai malam?
Me kika gani?
Abincin ne ma daɗi haka naga ko motsawa ba ka yi.
A tsoro nake in yi magana a ce na yi santi.
Ta aiko shirin da kai ma shi ma santi ne.
A haba.
Allah kuwa.
To. Wato shirin mahalama ce ta santi.
Aha.
To tunda idan na yi magana ban tsira ba, haka in na shiru ban tsira ba. Bari kawai in yi magana. Ya kamata zuwa gobe ki shirya, tunda kin ga mu sabon dawa ne anguwan nan.
Ki shiga dukkan gidajen maƙota. Ki gaya musu cewa ke ce kuka tare a nan, kin ga za ku gaisa saboda ba a fasa ko da wani abu ya taso, at least dai an san juna, ko?
To yallaɓai.
Ai in ka rasa matan da ta iya girki, wallahi ka asara.
Ba sai mutum ya shiga ya girka mana ba?
Za ku ci.
Sannu.
Yawwa.
Bismillah Allah. Arwa.
To, na gode.
Yawwa.
Yawwa.
Bismillah. Sannan ki fa.
Yawwa, gajiya.
Lafiya ƙalau.
Aiki.
Alhamdulillah.
Sannu.
Allah sarki. Sai dai ban gane ki ba fa. Ki yi haƙuri.
Ba damuwa. Ki gane ne ba dama. Mu ne maƙwabtanku da muka yi fakin kwanan nan, block na kusa da ku.
Oh, na gane. Eh, ina ga mijinki ne suka gaisa da mijina jiya dan na ji yana dan masa kwatance yana cewa ko su suka tare ina gani.
Ƙwarai da gaske haka yanzu ma shi ya ce na shigo mu zo mu gaisa da maƙwabta. Tunda yanzu kan an riga an zama ɗaya a san juna.
Haka ne.
Eh.
To ya sunanki?
Sunana Nafsu.
Allah sarki Nafsu. To ni sunana Husna.
Allah sarki, to Husna.
Insha Allah ni ma zan shigo saboda mu saba sosai.
To ba damuwa.
Mu tare mu saba.
Eh, haka ne.
Na gode sosai.
To ba damuwa.
Sai dai abinci bai ƙarasa ba. Ko za ki ɗan jira?
A'a, kar ki damu. Tunda yanzu kan an zama ɗaya, wata rana na ci.
Gaskiya ne. To na gode sosai. Allah saka da alkhairi.
Sai na ganki.
To ba damuwa.
Yawwa.
Aha.
Saƙon zuciyarki, zuciyata ta amsa da mugun gudu. Lokacin da zuciyarki ta wullo saƙon, da sauri zuciyata ta maza ta cafke. Ina fatan za ki ji daɗin kasancewa da nake yi da kuma maye gurbin mijin naki da na yi.
Na gode da ka kasance tare da ni lokacin da nake tunanin ya zan yi. Ina fata za ka ci gaba da kasancewa da ni a irin wannan lokaci.
Me zai hana ma kuwa da mugun gudu?
To na gode. Ayyo. Ina ma a ce da gaske ne wannan mafarkin da na yi.
Yes. Shigo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ranka ya daɗe, gashi.
Masha Allah.
An gama komai.
Yawwa, an haɗa ko? Kai, masha Allah. Ha, ka ce shi ma wannan ya kawo kenan.
Eh, ya kawo.
Ah, to nice, yayi kyau wallahi. Masha Allah. To sai jibin kenan ko?
Na?
Sai jibin ko?
Jibi fa kace, ranka ya daɗe.
To ai hutun naka na iya na gobe ne kawai aka baka. Kada ka jibi zaka dawo aiki.
Yallaɓai, ka manta wata na 2 ban je gida ba?
Kai. Wata 2 to waɗanda suke yin wata 3 ba. Ko akwai damuwa ne?
A'a, babu.
Ah, kana ji ko?
Eh.
Kuma kar ka manta, ka san fa jibi kayan nan za su zo. Ƙarfe 7:30 na safe. Ka tabbata cewar ka zo ka sa hannu ka karɓi kayan nan, domin ka san ni ba ni na sa hannu a kasa ba, kuma zan iya karɓar kayan nan ba. Wanda ya sa hannu a kawo shi zai sa hannu ya karɓa.
Shikenan, Allah ya kai mu.
Love, dama ina so mu ɗan tattauna gaskiya akan matsalar da ke tsakaninmu, mu samo bakin zaren domin mu warware ta.
Ah, ina jinki. Wace matsala kenan?
Kishi. Kamar da kullum kake cewa ina da kishi, kuma kai kake tunzura ni ga yin kishin. Yanayinka ne kwata-kwata ba gaskiya.
Ke kuma bar da abinki, wacce mace za ta burge ni? Ai ke kaɗai ce tallin tal. Wai Hausawa suka ce duka
To Allah ya sa. To ni gaskiya gani nake kaman kana da wasu 'yan matan a waje. Kuma kai ma ka san ina kishin ka sosai. Ban son ka kula wata waje, balantana ka kai min ita nan gidan wai matsayin kishiya.
Sai ki zo.
Ban son yin sharing ɗinka da wata gaskiya.
Ni in har kin gannan da wata mace na kula su, kai, to ba daidai ba. In ma an yi, wallahi sai dai irin kawai sun irin ɗan kallon nan kawai in kalle su shine kadai.
Kana kallon su kenan?
A'a, ina nufin idan suka kalle ni, ni kuma sai in kau da kai, shine kawai abin da yake faruwa ai.
To shikenan. Allah sa hakan ne.
Ne a gida lahiyar fruit salad nake son sha.
Kawai? A'a, na ga ai kaɗan ne.
Halo?
Ina jin ka. Gida dai gashi nan lafiya ƙalau. Amma matar gida sai a hankali. Jinta take kamar tamkar ita kaɗai ce a cikin duniya. Domin kuwa mijinta baya kusa da ita.
Yanzu na je mu yi magana da mai gidana, ya gaya mini hutu na kwana ɗaya ne. Gobe kawai aka bani, jibi ake buƙata ta da sassafe ƙarfe 7. Kin ga ba zan iya dawowa ba.
Ya zan yi? Tunda mijina ya kasa fahimtar halin da nake ciki. Duk da dai weekend ɗin ya kusa zuwa. Amma wallahi gaba ɗaya wannan weekend ɗin ma sai na ji kamar bai son zuwa.
Na sani, na sani, na san kin gama komai domin ki tarbe ni. Wallahi matsala aka samu.
What? Wayyo Allah na. Haba mana, dan Allah kar kai min haka. Wallahi baka san halin da nake ciki ba ne, dan Allah kar kai min haka, kaji?
Ba zan dawo ba gaskiya, ki haƙuri sai next week.
Wani irin haƙuri zaka bani saboda Allah? Bayan ni tuni haƙuri na riga ya ƙare.
Look, ki fahimta mana. Kin san fa ba zaman kaina nake yi ba. Dole zaman umarni nake yi. Yadda aka ce da ni haka zan yi.
Yanzu shikenan? Kawai sai an jima. Sai an jima kawai.
Oh, ya zan yi ne, ya kike so na yi dan Allah? Ki haƙuri ki tsaya ki sau.